Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shirin namu sabo, tattaunawa ce kan rayuwa ta iyali. Sunana Abubakar Sabi'u. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka daga gidan talabijin ɗinmu na Matan Afirka TV da take channel ɗinmu ta YouTube. A yau za mu leƙa cikin rayuwar wani gida na zamani. Gidan yake da uwa tana aiki, mahaifi kuma yana aikin hannu a ƙasa, da kuma yaransu guda uku. Kowannensu yana tafiyar da nasa rayuwar yadda ya kamata. Wannan ba tatsuniya ba ce. Irin wannan gida akwai su da yawa a tsakaninmu. To, yaya suke tafiyar da rayuwar tasu? Yaya ake kula da gida da kula da juna? Yanzu za mu fara. Bayan gabatarwa da iyali a cikin gidan, kowa akwai nasa aikin a ciki. A cikin gidan nan akwai iyaye guda biyu da kuma yara guda uku. Uwar gida sunanta Hafsa, ma'aikaciyar banki ce. Kullum tana fita daga gida ƙarfe 8 na safe, ta dawo kafin magariba. Aikin banki ba sauƙi ba ne ba gare shi, musamman idan ma aka ce a gida akwai yara. Shi kuma mahaifin gidan, Malam Bala, shi manomi ne, yana aiki ne aikin ƙasa a wani ƙauye kusa da gari. So da yawa yakan fita da asuba ya kuma dawo gida da yamma a gajiye, amma yana ƙoƙari. Ba a rasa tabbataccen hannu na uba a irin wannan gida ba. Yaran kuwa akwai su guda uku. Maryam ita ce babbar 'yar gidan, tana karatu a jami'a. Sauran su biyun kuwa su ne Fatima 'yar sakandare da kuma Kamal ɗan auta mai shekara 8 wanda yake yin makarantar nursery. To, zaman rayuwa a gida a gaskiyar halin da ake ciki yanzu, bara mu leƙa mu gano irin yadda suke tafiyar da rayuwar tasu ta cikin gida. Kowanne dai akwai nasa nauyin. Ita Hafsa takan yi ƙoƙari ta haɗa komai kafin ta fita, shirya wa Kamal uniform, tabbatar da an saka abinci a cikin flask, da kuma barin wasiƙa ga Fatima wadda take zuwa makaranta da safe. Maryam kuwa idan ba ta da lecture da safe, za ta taimaka wajen tura Kamal makaranta ko kuma ta taimaka wajen girka breakfast. Ubangidan, Malam Bala kenan, idan akwai hanya zai ɗauki Kamal da kansa zuwa makaranta a cikin hanya kafin ya wuce gona. Kuma idan lokaci ya yi masa, yana shigo da kayan miya ko kayan gona daga gonar. Hakan yana rage musu nauyi. To, wannan kenan. Sai kuma tantance matsaloli amma da dabaru. Eh, an sani ba komai ne yake tafiya da sauƙi ba. Wani lokaci Hafsa tana dawowa gida a gajiye, tana kuma ganin ba a gama ayyukan da ta bari a gida ba. Maryam kuma tana da karatu, Fatima kuma sau da yawa tana da aikin gida da kuma aiki na makaranta. Kamal kuma, yaron da bai fi shekara 8 ba, shi ɗin ya fi buƙatar kulawa sosai. Sai dai abu ɗaya da ke taimaka musu shine haɗin kai da kuma yarda da juna. Maryam idan tana da dama takan taimaka wa Fatima. Fatima kuma tana raba lokaci na makaranta da kuma na wanke-wanke. Hafsa tana iya samun lokaci ko da kaɗan ne ta zauna da Kamal domin me? Domin ta ji halin da yake ciki. Malam Bala kuma duk da yana gajiya, yana ƙoƙarin zama uba mai fahimta. To, nasihu da dabarun tafiyar da gida. A irin wannan gida akwai wasu abubuwa da suka zamo sirri na nasara. Tsari.
Sun shirya jadawalin ayyuka na cikin gidan. Kowa ya san abin da zai yi da kuma lokacin da zai yi. Sai kuma sadarwa. Duk mako suna zaunawa su tattauna. Hafsa da Bala suna yawan tattaunawa hanyoyin da za su bi su rage gajiyoyinsu. Yabo da godiya kuma a tsakanin juna. Idan Maryam ta dafa abinci, ana yaba mata. Idan Fatima ta goge falo, ana faɗa mata "Na gode." Ko da ko Kamal ma ana ce masa, "Kai, na gode da ka gyara toys ɗinka." Ƙarshen tattaunawar kenan. Ga saƙon ƙarfafawa daga Abubakar Sabi'u. Rayuwar iyali, musamman wadda kowa yake aiki, kowa yana da nasa nauyi, tana da wahala. Amma idan akwai ƙauna a ciki da fahimta da kuma haɗin kai, to za a iya samun daidaito. Iyaye su dinga jin junansu, yara su dinga ganin iyayensu a matsayin ginshiƙi, ba wai masu tsawa kawai ba. Ina fatan wannan ƙaramin hangen cikin gidan Hafsa da Bala zai iya nuna mana cewa ba sai muna da kuɗi da yawa ba, amma fa sai muna da shiri, tausayi da kuma raba aiki. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a gidan wannan TV ɗin tamu mai suna Matan Afirka TV. In kuna son labarai irin wannan, ku yi liking, comment da share. Kuma ku yi subscription domin da an samu an sa ci gabansa ku samu. Allah ya albarkaci gidajenmu da wannan tashar kuma gaba ɗaya. Sai an jima.